Macen da ba ta da ni'ima ko ba ta da sha'awa, ko mai gida baya jin daɗi a lokacin da yake kwanciya da ita, ko ita ba ta jin daɗi a lokacin da yake kwanciya da ita, wannan fa'ida ita za ta haɗa ta yi amfani da ita domin magance wannan matsala da take tare da ita. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana mata, a yau wannan fa'ida taku ce. Kamar yadda ake cewa ana buƙatar kuma a riƙa kawo wacce za ku riƙa gyara kanku. To a yau ma ga wata fa'ida ta mai da tsohuwa yarinya. Wannan fa'ida idan kina fama da ƙarancin sha'awa ko rashin sha'awa baki ɗaya, ko ƙarancin ni'ima ko ba ni'imar, ko kuma rashin gamsar da mai gida idan yana kusantar ki baya jin daɗi, ko ke ba kya jin daɗi, to wannan fa'idar ita za ki haɗa ki amfani da ita bizinillahi ta'ala, za ki yi mamakin yadda za ki kasance mai cike da ni'ima. Abubuwan da za ki buƙata, abu na farko za ki samo sassaƙen ɓaure, sassaƙen ɓaure, sannan za a samo sassaƙen taura, sannan za a samo kanumfari. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za ki samo. Da farko sassaƙen ɓaure ya fi sassaƙen taura yawa, sannan a samo kanumfari madaidaici. Za a wanke sassaƙen ɓaure da sassaƙen taura, sannan a haɗa da wannan kanumfari, a sa ruwa wanda zai sha kan kayan haɗin, sai a tafasa. Bayan ya tafasa, sai an tabbata ya tafasa sosai. Bayan an tabbata ya tafasa sosai, za a sauke, a tace ruwan, sannan a kawo zuma isasshiya a zuba a kai, a juya sosai, sai a adana shi. Wannan haɗin mace ta riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare na tsawon sati 2 insha Allahu. Ko baki taɓa jin sha'awa ba kwata-kwata tun da kike, ko baki da ni'ima kwata-kwata ta ɗauke, insha Allahu ki wannan haɗin sati 2 za ki yi mamaki ƙwarai da gaske yadda za ki riƙa jiƙewa, da yadda za ki zama mai gamsar da mai gida, da kuma yadda za ki kasance cikin ni'ima da sha'awa a kowane lokaci. Saboda haka yan uwana mata, a gyara da wannan haɗin, domin idan mijinki yana saduwa da ke baya jin ɗanɗano, ba za ki iya gamsar da shi ba. Hakan zai iya sa ya je ya nemo wata ya kawo domin ta yi abin da ke ba ki iya masa. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a riƙa kula da lafiya domin samun zama mai ɗorewa a gidan mazaje. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen ma wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.